Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance da mu a tashar mu ta NGT Interview TV. Ni ne naku Ishaq Khalid Yakub, wanda ake min laƙabi da Bala Education. A yau za mu wallafa muku shirin mu na nishaɗi daga gidan TV mu na NGT Interview TV.
NGT TV, NGT TV gidan nishaɗi.
A game da wani matashi da wata matashiya, ina nufin saurayi da budurwa. Shi matashin ya zo gurin budurwarsa zance, sai ya ƙarato zuwa ƙofar gidansu, sai ya nemi yaro ya aika shi ya je ya masa sallama da ita. Bayan yaro ya fito, sai ya ce masa tana zuwa. Kafin fitowarta sai mahaifinta ya fito, sai ya samo shi wannan saurayi riƙe da sigari a hannunsa, sai ya ce, "Subhanallahi, yaro, me ya kawo ka nan gurin? Ka zo ka ƙofar gidana ka kunna sigari kana sha?" Sai ce, "A baba, na zo gurin wance ne." Ya ce, "To, ka zo gurin 'yata kuma hannunka riƙe da sigari?" Sai ce, "Eh wallahi baba, duk lokacin da na sha giya ne wallahi ya zama min dole sai na sha sigari." Ya ce, "Kai, har giya ma kake sha kuma ka ɗago ƙafa ka zo ka gurin 'yata?" Ya ce, "Wallahi baba, sai dai a yi ta mana uzuri, duk lokacin da na yi kisa ne sai na sha giya kuma in bi bayanta da sigari." Ya ce, "Inna lillahi, har kisa kake yi? To shi wanda ka kashe ɗin laifin me ya maka ka kashe shi?" Ya ce, "Eh wallahi baba, ba wani laifi ba ne ya min, kawai dai na je ni gurin 'yarsa ne zance, sai ce ba zai ban aurenta ba, shine kawai sai na kashe shi." To shin idan kai ne a wannan matakin, shi wannan matashi ya zayyana maka wannan labari nasa, kuma kai a matsayinka na mahaifinta, wani hukunci za ka yanke kenan? Ku sa mana a comment section.